أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, musamman ma 'yan uwana mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ƙaddarawansa ne ya sake haɗa mu cikin wannan darasi mai albarka da muke ci gaba da shi akan matsalolin da ya shafi tsafta da kwalliya, da yadda mace za ta gyara kanta, jikinta, ɗin kayan da yake jikinta, gidanta da maganganunta, da kuma duk abin da za ta yi kwaskwarima ma a cikin gidanta. Cikin wancan darasi, da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun yi ne tsokacinmu ya tafi ne akan kwalliya. Ba kawai kwalliya ne aka ce karki kwalliya ba, kowa ma tana so ta fito ta burge ta gwangwaje. Wallahi ko firintin firintin Allah ya hore miki, kina so ki yi ɗinki ki fito ke ma ki wataya a gani. Ko yaya ne, duk tsadan zani, duk arhansa, me shi kamar yadda Bahaushe yake cewa, ai alhamdinka sittin ɗinka. Kenan wanda ya karanta Fatiha aka ba shi lada, wanda ya karanta 60 iya ladan abin da za a bashi iya abin da ya karanta ne. To in kai baka haddace 60 ba, Fatihar ka in ka maimaita, ina ce za ka ta tara maka lada miliyoyin da kai ma baka san adadin su ba. To ana so kowa ya tsaya a gwargwadon nasa. Muka ce kuma mafi mahimmanci dama inda ake bambance ɗan adam da dabba kenan. Me ake bambance ɗan adam da dabba shine sutura. Wannan sutura shine to, amma suturan sai ba a barka duk da kayan kwalliya kala-kala da kayan kyale-kyale iri-iri, sai Musulunci bai ce kai ka saka duk abin da kake so a lokacin da kake so kuma ka fita a lokacin da kake so ba, sai aka maka ƙa'ida. Shi gidan mutum wannan kan sirrinsa ne, gidansa ne, ɗakinka sirrinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya ce ya zama banza ko da a ce irin mutum in ya zo ya sallama a cikin gidanka, sai kuma yana ta ƙoƙarin leƙa maka tsakiyar ɗakinka ya hango meye, kai kuma kana kum sai kai wuf ka soke idonsa da abun, wallahi ya faɗi a banza, babu diya a kanka. Saboda in aka zo aka yi sallama, an ce kar ka kalli saitin ɗakin mutum, a ka ɗan sa shi a hagunanka ko damanka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To mu kuma kin ga 'yar uwa yanzu kan ma da sallama da shiga ɗakin da ko ɗan wani farfesun ki kike ci, kafin ki ɗan saka shi a ƙasan kujera ta bankaɗo. In ɗan kuɗin ki kike ƙirgawa, ba ta so ki san tana da ko sisi, domin ta sha baki bashi, amma akwai matsala, kuɗinta ba zai fito ba. Ai ɗakin mutum sirrinsa. Sai ki ga to saboda rashin tarbiyya na Musulunci sai ka bankaɗe ɗakin, assalamu alaikum, da labulan da komi duk kana shiga cikin ɗaki ne, wanda kuma ba haka addini ya karantar da mu ba. Har ma Allah Ta'ala ya ce mana in aka ce muku ku koma, ku koma ɗin, huwa azka lakum. Sai me? Ka koma ɗin, an ce ka koma. Ya kira ka kira ka yi sallama, sai malam da Allah ka yi haƙuri, je ka kawai, Zan fito ko kuma ka dawo gobe. Aka ce ka koma. To mu kuma kin ga kin bankaɗo kin shigo, in ma abin ƙazanta ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mazaje ko yaƙi suka fita ko kasuwanci suka fita, a ƙa'ida ba a so su dawo gidansu da daddare. Idan dare ya same ka, to ka kwana a masallaci, saboda ta bargaza kayanta, ta yi wara-wara, ƙila kai baka so ka ga gashi, ta kunce kanta, ƙila kai baka so ka ga tsummo kara a nan, kwanuka a nan, can a can, can a can, sai ka ga zuciyarka ya tafasa. Sai aka ce a'a, ku ba su lokaci har sai sun ɗan kikkintsa, kar ku buga musu ƙofa cikin dare. Wannan tarbiyya ce ta addinin Musulunci, amma kusan da yawa daga cikin mutane ba hakan muke yi ba. To wannan tun da abun kwaɗayi ma baki so aka gani ba, haka kuma za ki iya samun abun ƙazantan ma ba za ki so ki gani ba. Idan har aka zo aka ga wani abin ki na aibi, duniyan nan kina cikin takaici ne kawai. Duk wanda kika gamu da shi sai kin ga kaman ta zo ta yaɗa miki duk sirrinki a duniya, kuma bai kamata ba. Shi yasa aka ce mutum ɗakinsa sirrinsa. Akwai wayanda za ki samu ko da irin part na mata, sai kiga suna kamar wani wanda za su sake wani kunzugun da shi, suna ajiye shi ko suna sossokawa a cikin wasu abubuwan da wanda kawai an gama da shi a kulle shi a je a yar. A'a, a'a, su dan wa'anda zannuwan da aka yi amfani da su duk ta tara su. Wani irin ƙazanta ne haka? Ai wannan cututtuka ma da dandazon bala'i ai kan ya sauka a gidanki kuma. To fa shi yasa ake ce lunguna da saƙuna a ɓoye, a kwashe, a gyara. Ki samu ventilation, ki samu iska, ke ma ki samu lafiyanki, kiwon lafiyanki ke ma ki samu. To amma aka ce in kika tashi fita, ga irin fitan da zaki, kar ki fita kowa ya ga kwalliyanki. Amma a cikin gidanki idan da mini skirt ya ce ki yawo, ki yawo, gidansa ne kuma dama shi zai gani. Idan tricota ya ce ki sa, babu matsala, dama nasa ne. Kuma muka ce ko zani ya kawo, ra'ayinsa ne ake so ki fifita, ba ra'ayinki ba. In ɗinki ya je yiwo miki, kar ki ce a yanzu kai kuwa saboda Allah wannan kalan kaga ya dace da ni. Ina ruwanki da ya dace da ke ko bai ya dace da ke ba, yar uwa? Ai in ya dace da shi, kala ya masa kyau, babu ruwanki. Saboda ke mace ana so ki riƙa bin ɗabi'un mijinki ne, inda ya ɗaga ƙafansa to ke kuma a nan za ki sauke naki. Da fatan kin fahimci wa'annan darussan. Saboda haka aka ce amma in fita ya kama, to ga irin abin da za ki. Kar ki fitar da kwalliya barkatai, kar ki fita da zaƙo-zaƙon farata. Wasu ma ki ga sun saka jan baki, ya ce wani ai ana kwalliya ne. Wani abun ma da aka ce wai Brazil ko mene, wai ana ƙarin gashi, a ƙara gashi, gashi in dai ba na ko na menene menene ba. Mu ba wani ƙarin gashi, duk abin da aka yi ƙari da shi kawai shine abin da ya tabbata mana a hadisi. Mu abin da muka riƙe shine haramun ne, babu wani ƙari a cikin Musulunci. Domin malamai suna ta jagula lissafin mutane, wa'annan su ce kaza, wa'annan ma su ce kaza, wa'annan su ce kaza. Ai wani abun malaman fiqihun sukan bari saboda saddi zari'a ne, ba don wani abu ba ne. Yanzu an maida yaran mu yanda kika san yaran arna, matan aure ma sai su so wannan Brazil din su ringaɗa kitsan su da shi. Ayya yar uwa, baki da gashin wance daki kitsan wance, haka Allah yake da iri na a nan mai diskurarren kai. Amma mun faɗa miki abubuwan da zaki yi amfani da su ki warware gashin ki, ki sake gashin ki, naki naki ne. Amma ba wai ki je ki kawo kayan aro ba, wallahi kayan aro baya rufe katara. Ki tara uban gumi da dattin kai da warin kai. Me abin burgewa a jikin ɗabi'un arna? Menene abin burgewa a jikinsa? Wallahi babu. Kai ne ya kamata su yi koyi da ɗabi'arka, ba kai kamata ka yi da nasu ba. Saboda haka irin wa'annan da faratuttukan kafa da su abin nan da a kama gira a aske shi ne ko a yi masa wani wai tauraro ne kai, inna lillahi wa inna, duka wa'annan Annabi fa yayi la'ana a kai. To muna tsammanin la'anan Annabi zai tafi haka kawai ne, yan uwa? Mun sake maimaitawa, fali hazarul lazina yukhalifuna an amrihi fa. Wa'anda suke saba wa umarnin Allah fa su ji manzon Allah, su ji tsoron musiba fa.
Ko ba komi yanzu masu zakwa zakon faratin nan, yanzu an ce COVID-19 din, shi wannan kwayan COVID din a cikin koro din, a cikin faratu yake yawan zama da karan hanci da inda dai. Yanzu sa bar wayannan faratu zakwa zakwan ne? Ai ba sa bari ba, wallahi ba za su bari ba. Kenan an fi tsoron musibar da Allah zai sauko sama da tsoron Allah mahalicci. Wannan kuskure ne. Ya kamata mu ci gaba da godiya ma Allah da dogewa da istighfari da addu'o'i domin mu samu rahamar Allah. Wannan kenan. Saboda haka kar ka koma ɗabi'unka na baya. Idan ka koma kai wannan fitan tsiraicin, kai da dabba baka da bambanci. Shi yasa malamai suke ta magana akan maganan hijabi, hijabi, hijabi. Kuma muka ce ƙona miki halittun jikinki yake yi. Ko ba komi za ki lalace, sai kiga duk ɗokin da ɗa namiji zai miki, sai kin zo kin shiga ana aure kamar da alashi juna. Wallahi kina shiga gidan, in kin yi ne ki samu wata mai kyau. Wata ma a ran da ta shiga gidan mijin, a ranar jifinta yake yin ƙasa. Wata da kyar ta kai irin wata ɗaya, wata kuma ta kai shekara, wata ta yi ɗan shekara 2. Haka dai abubuwan, duk abin yanzu lalacewa yake da ɗai. Wani abin har da saɓon Allah da muka bijirar a lokacin nema da lokacin aure da lokacin biki da lokacin tarewa, shine Allah yake barin mu da halayenmu. Saboda haka muka ce darasin da zamu yi yau, ki yi ƙoƙari bayan kin kammala kin goge lunguna da saƙuna na cikin jikinki da kayanki, kuma kin fito fes, kin zuba kwalliya, ba fita daki da shi waje ba. Kar kuma daga dawowanki ki cire riga ki zauna daga ke sai zani a ƙirji, babu. In ma lokacin zafi ne, ɗaure ki sa akwai kaya lokacin zafi. Ina fatan ai mun san akwai kayan lokacin zafi, akwai kuma kayan lokacin sanyi, akwai kuma da ba lokacin sanyi ba, ba lokacin zafi ba. Ya kamata mace ke kin san kanki, ke kin san irin tsarin ki. To sai kuma ki dawo maganganun magana da shi. Shi ma magana muka ce shi ɗin ne kamar kujera yake a tsakar gida. Sarki, idan kika shiga fadan sarki, babu wanda yake kan kujera sai sarki mai martaba shi kaɗansa. Ko sarkin ina ne kuma, wala ko sarkin ƙauye ne, shi kaɗansa ne akan kujeransa. Mu kuma mu ne fadawa kenan, ina nufin fadawan mazajenmu, ba fadawan sarki ba. Mu mijinmu shine sarkinmu, kuma mu ne fadawa. In ku uku ne, in ku biyu ne, in ke kaɗai ne, duka dai jidalin naki ne ke kaɗanki. Saboda haka idan aka zo aka sa mu sarki kujeran sarauta a tsakar gida, to fa ke ne ya kamata ki sanya zaki da shi. Yadda kika ga bafaji ba a ce sarki ranka ya daɗe kaza, kafin ranka ya daɗe ya ce kaza, shi bafadi ya ce an amsa, an gaishe ku, an yi kaza, gaishe ku masu kaza. To wannan aikin bafadi ne. To ke ce bafadiyar cikin gidanki. Ya kamata ki tanadi kalamai, saboda su kansu wa'annan mutanen abokan zaman namu, kowa da inda ya fi wayo. Wani language ɗinsa magana ne. Shi yana son lokacin da ya shigo gida ya samu ana raha kaza kaza, ya ce wancan abu kaza, eh wallahi kazan nan yayi kaza, ai ma kaza yayi kaza yayi kaza. Yana jin daɗin a riƙa bashi labarai shi. Wani kuma shi yana shigowa cikin gidansa, idonsa yana kan tuwo ne. Ya an gama? Ce wallahi saura kaɗai. Ce kash, ni matsala na da ke kenan. Ta yafi sabilillah kin san zan dawo ƙarfe kaza. Kai haƙuri ranka ya daɗe, in Allah ya yarda yanzu ma na riga na gama, yanzu yanzu da ka ci. Idan dai da hankali, ai gobe ba za ki sake yin lattin abinci ba. Kin riga kin san ka'idan mijinki, yana son a gama abinci a kan lokaci. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dama mace ta kiyaye yunwa, yana fusatar da ɗan adam. Yunwa yakan fusatar da ɗan adam, kuma yana sa shi saurin abin nan. Ke kuma ya kika bari wannan yunwan ya fusata shi, shine damuwanki. Haka kawai ki zauna ki kallon ki, wani ma ki karatun hausanki, wani ma wallahi ba karatun Hausa ba ko ɗaya, bata tashi ta ɗauki tsintsiya ba, ita ba ga gyaran gidan ba.
Ita ba ga shara ba, ita ba ga wanke-wanke ba, ita ba ga wankin 'ya'yan ba, ita ba ga wankan kanta ba, ba ko ɗaya. Tana miƙe ne tana barci. Sai in an zo, in an yi sallama ko in ya kawo cefane, "Assalamu alaikum." Yanzu wani har 12 ya yi? 12 ya yi ko ɗaya saura ma. Wallahi ban san lokaci ya tafi. Dama ina da ki sani. Ai shi duk yanda mace ta sa lalaci a zuciyarta, to ki sani wallahi ƙazanta da damuwa duk a gidanki ya ƙare. Ki san da wannan. Ba sa haɗuwa guri ɗaya. Zabura da yin abu da juriya da jajircewa, to da ki samu ba ƙazamar mace ba ne. Duk inda kika ga ƙazanta ya yi dandazo, to akwai ƙiuya da lalaci. Saboda haka ‘yar uwa, wannan shi abinci yake so, wani kuma yana so ki bashi kulawa ne na musamman. An gama abincin amma yana so ki zo, ba abincin da ku ci ba, amma yana so kina kusa da shi. Ki ɗan gauraya masa, ki ɗan zuba masa cabbage in akwai, ki ɗan daɗa gauraya masa gaban ɗaya cokalin kina gyaggyara masa yana ɗiba, saboda in ya ɗan ɗiba sai ki ɗan karkaɗe shi ya ɗan koma ciki. In an jima ki ɗan zuba masa ruwa. Wani yana son kulawa ne. Wallahi ko ba abincin da ki ci ba, shi kawai yana so ya ganki a gangansa. In da ki tashi ma ya ce, "Ha, ina kuma za ki je?" Ce, "A dama wallahi ban ƙarasa kaza ba ne." Ce, "A to shi kenan. To ki jira ni mana in ɗan gama, yanzu ni ɗin ma dai dan gama." To tunda abin da yake so ne shine rayuwar gidansa, sai ki yi haƙuri ki jira. Ƙanƙanin lokaci ne zai fita ya barki. In ya fita sai ki yi sauran ayyukanki, babu matsala a ciki. Amma kuma yanzu idan da za ka zo ka samu gidan nan ban gyara ba, ban yi kaza ba, don Allah saboda Allah baiwa zan zame maka kenan, ni baiwa ne a cikin gidan. Yanzu ina so in je in kammala kaza, in yi kaza, kuma ka ce min wani wai in zauna, to in zauna in maka me? A'a. Lokacin da kike hadarin zuciya na, ɗan tsarkakiyan tsanariya, farin wata, autan ɓauna, mai ɗaukan ka, duk fa baki tuna da irin wa'annan ba, sai lokacin da yanzu, lokacin da zaki ibada, wannan duk kalaman da kika faɗa a lokacin, ko dai ya zame miki hukuba ko ya zame miki sawaba. In na ce hukuba, in baƙar magana kika yi, wallahi in Allah bai yafe miki ba, shi bai yafe miki ba, wallahi kama ki da shi za a yi. Idan na ce sawaba kuma, in kika ce a ranka ya daɗe, ya ce to ina za ki ce, a'a na fa zauna, gani gani ranka ya daɗe, me kake so kuma? A kawai ni ki zauna a ganga, an wuce gurin, kafi da haka ai. To dama aikin banza, aikin wa zan yi? Ai dama zaman kan nake yi. Ya ki hura masa kai ya ji daɗi, ke ma kuma ki samu lada a gurin Allah. Dole ki iya bakinki yar uwa, dole ki iya bakinki. Kin ga ita baki, aka ce wai tuntuɓen harshe ya fi tuntuɓen ƙafa zafi. Shi tuntuɓen harshe, yayin da kika yi suɓud da baka kika faɗa masa wani magana, ko a cikin ƙunƙuni kika yi, Allah ka da ya damu mutum. Mama wai babanmu ya ce yana miki, ba zan zo ba. Sai ya ɗan ji ki, ya ce na ji kin ce, a'a ni ba ban ce komai ba. Ni ne na dame ki kenan, kar in kira ki. To kai ma fi sabilillahi wani ka ce in zo, na zo na baka, na sake komawa ka sake. A'a. Idan bayi da mata kan waye dai mata wannan? Da lokacin da yake tare, shi yasa aka ce ko uwar da ta haife shi yanzu kin fita sanin waye shi, me yake so. Martaban auren kenan. Kin fita sanin waye shi, sai dai shi ita kuma ta fi ki girman hakki a kansa, domin shi ba zai shiga aljanna ba matuƙar ba uwarsa ne ta yi masa aikin neman ta gafarta masa abin da ya mata ba, ko kuma ya mata abubuwan da ta ji daɗi har ta yi masa kyakkyawan yabo ba, wallahi ba zai je aljanna ba. Amma ke kuma aka ce wanda ya fi kowa girma fa, ba a ce tsohonki ba. Ai ke ma kina da tsohon ko kuma kina da gyatuman. Me yasa ba a ce ita ko ke shi ba? Sai aka ce mijinki. Mijinki kawai aka ce mafi girman hakki a kanki mijinki, shi kuma mafi girman hakki a kansa mahaifiyarsa.
To ki duba fa yadda Allah Subhanahu wata'ala yi. Ashe ko a wannan ba za ki gane cewa dole sai kin sassauta. Ke ce karama kuma wallahi a ƙasan kike, har goban a ƙasa kike, in baki mai da hankali ba ma har a jahannama za ki dawo a ƙasa in dai baki iya bakin ki ba. Saboda tuntuɓen harshe ya fi tuntuɓen ƙafa zafi. Shi na ƙafa lokacin da ka kwaɗa tuntuɓe ka ji zafin, duk yadda ya kai ga raɗaɗi a zuciyarka da yadda ka ji ciwo, mutane suka tausaya maka, jini ya zuba, kowa ya ji a jikinsa abun ba daɗi, wallahi ba su ji raɗaɗin da ka ji ba ko ɗaya. Duk tausayin da suka maka sun maka ne kawai. Amma tuntuɓen harshe kuma duk lokacin da ka furta magana ba za ka koma jikin mutane kana zazzarowa kunnuwan suka ce ai na yi kuskure na yi kaza, wallahi babu. Wai magana zarar bunu, in ta fita ba ka cizgo dai wannan kan bunun ba zai sake komawa gurin zamansa ba. Saboda haka yar uwa, lallashi da iya siyasa shine rayuwar aure. Babu yadda za a yi a matsayinmu na wanda mu ne a ƙasa. Da sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita ya mace an ba ta makaman duk yadda za ta juya ɗa namiji, sai dai kin ƙi sai ki ta zaman ki, ki je kina ce Allah zai saka miki ko kabarinsa na cin wuta. Ba kabarinsa da zai ci wuta yar uwa, ba kabarinsa da zai ci wuta. Idan kika ɗauko kika bi duk abubuwan yadda abubuwan ya faru da ke, wallahi sai ki samu kusan kashi 90 laifinki ne. To kuma abin takaici har yanzu ba mu gane Annabi ya bar duniya ba. Wai masu rawa kan me suka ce? In dama ta ƙi ya koma hagu na ko? To mu bara mu koma hagu nan ba ne. Tunda da mun gane cewa muna cutuwa, muna azabtuwa, girman kai kuma ya hana mu. Wai ki buɗi baki ma ki ce to na ji ka yi haƙuri, eh kuskure ke kika yi kuskuren, to ka yi haƙuri. O dama kin min da gangan ne don ki ce in yi haƙuri? Ce a'a, ko kaɗan, ko kaɗan. Amma dai ni na san kawai tunda ni ne kuskure, don Allah ka yafe mu. Ya ci gaba da ƙananun maganganunsa, kar ki ce uffan, da kansa kuma zai zo ya sauko. Amma to na ce ka yi haƙuri, ya kake so in yi ne? Me ya kake so in yi? Don Allah gaya min yadda kake so in yi. A'a, wannan zaman lafiya ko ‘yar uwa kike nema? Zaman lafiya. Wata mata bani mantawa take gaya min cewa abubuwan da ya faru a tsakaninsu sai da suka shekara 30, yanzu haka ba ta gidan mijin sama da shekaru 3. Kuma abin da ya faru ba wai abin da aka taka kara ya karya ba ne, a kan kawai abokiyar zama yadda bata kawo mata ɗumame da wuri ba, ta ce tana bari ta ƙarasa wanke-wanke ta kawo mata. Shi kenan da ta kai mata sai ta ce to dama kina kishi da ni ne, uwarki ne sa'an kishi na. Ita ce a ni ba kishi da ke nake yi ba, ai duk wanda ya kishi da ke ma ni ina ga yayi banza. Faɗan hakan nan da ta yi kawai sai da ta zo ta mayar wa baban, ya ce oh ke ne kika ziga ta kenan kika ce kaza. Ta ce ni fa na yi shiru ne don gudun in na ce ma ni na ziga ta, wallahi ban san ta faɗa ba, laifina ne, in ma ban faɗa ba laifina ne, na yi shiru ban ansa ba. Ƙarshe sai ya ce zaman ki yana wucin gadi. A haka sai da suka share sama da sati 3. A haka bayan sati 3 kuma ta ce masa to zaman me muke yi, ka yi haƙuri mana rayuwan nan. Ya ce a rayuwa kan ma ta ƙare, ki je na sake ki. An riga an rabu fa shekara 30 duka 'ya'yan nan ba wani abin da ya jawo wai ya karanta mata ya ce wai kaza. Saboda haka iya lafazi yana da matuƙar muhimmanci a wajen 'ya mace. Wallahi da ka rasa iya, ka rasa gadon lafazi gara ka rasa gadon uwar da ta haife ka. To ina ga ana nuna min lokaci yayi. In Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kila za mu ɗan ƙara sharhi, kuma in Allah ya kai mu wani satin muna fatan mu ƙara ɗin sannan kuma mu ɗora akan na gaba. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.